Matasanmu da damansu su ma akwai wanda ake musu barazana. Comrade Abba Sani Pantami, irin minista, irin Zubairu Sani, irin Jamilu. Wasu an kira su a wani ofis, an ce dole su daina yin posting akan kuɗin da aka bawa wasu baƙi da suka zo mawaƙa, wanda ba a ma bawa mawaƙan garin ba, ko su daina, ko kuma na biyu su daina rubutu akan goyon bayana, in ba haka ba za a yi maganinsu. Wasu daga cikin yaranmu na kusa-kusa babu sharri da ba a kulla musu dare da rana, irin Bashir Umar, irin Comrade Abba Sani Pantami, irin minista, irin Zubairu Sani, irin Jamilu. Ba ma gaya muku ne, shi sa wataran kuke ga muna jin zafi. Irin su Zingili ga sunan dukkaninsu, babu dare babu rana, babu abin da ba a yi. Ni kaina in na gaya muku abin da ake kullawa, wallahi za ku sha mamaki. Shi yasa idan muka ɗauke ka kai babba ne, kai yaya ne, sai muka girmama ka, to kar ka yadda ka je ka mana munafurci, kar ka je ka yi munafurci, kar ka zo ka riƙa zuwa kana kulla mana munafurci. Duk munafurcin da ake kullawa, wallahi a ran da aka yi shi nake sanin sa. Don haka a cikin yaranmu akwai wanda ake yi wa tarko na sharri. Kowa ya kasa kunne, muna addu'a Allah ya kare, kuma muna tsaye. Amma da ka zo ka kama yaro na ɗaya ka zalunce shi, bismillah, ni zo ka kama ni, ba da matsala. Zo ka yi, ni bai dame ni ba. Ni ka zo ka kama ni, ai ba ma tsoro mu, Allah muke jin tsoronsa. Don haka waɗanda abun ya shafa, jami'an tsaro, muna alfahari da ku, kuma wallahi azim wannan movement ɗin akwai manufar kyautata rayuwarku. Allah ya sani. Duk waɗanda abun ya shafa mun sani. Kar a riƙa yadda ana kawo mutane a ba su a bakinsu, a kama wanda ake ga yayi laifi, sai a tilasta shi ya je ya yi shaidan ƙarya a kan wani mutum don a tozarta wani mutum. Wannan muna da misalai akalla kusan guda uku, duk abin da ake mun sani. Jama'a, mu 'yan zaman lafiya ne, jihar Gombe da Najeriya ne a gabanmu, amma kai ma dole ka bi doka, ka bi constitution, ka bi Nigerian Electoral Act, ka bi dokokin ƙasarmu gaba ɗaya. Idan ka bi doka, to komai zai tafi daidai. Amma ba zai wani yi wa doka kara ba kuma ya ɗauka wai talaka shi zai bi, ba a samu haka ba. Idan shugabanni sun bi doka, automatically talaka yake bin doka, saboda daidaituwan shugaba shine daidaituwan talakawa. Don haka wannan maganganu ne na nasiha da ba da shawarwari ga waɗanda abun ya shafa. Idan Allah ya kai mu zuwa August da September, shine lokacin da za a buga gangan. Ni kuma na ce za a ɗaura ɗan baɗin siyasa. To da izinin Allah, a yanzu abin da gani ɗan gashin saniyan ne, lokacin ne za a ga kai. Sannan duk wanda ke buƙatan mutuncinsa kada ya kulla mana munafurci ko sharri. In mutum ya yi, za mu saka gireda ta hujja, gireda ta ilimi, gireda ta sanin doka, mu bi ta kansa. In baka taba mu ba, ba ruwanmu da kai. In ka taba mu ko a ɓoye, Allah zai sanar da mu ta hanyar da ya dace, wani ya zo ya faɗa. To har ga Allah shine ka'idanmu. Mota ce ta kawo canjin alheri akan hanya, sai a matsa a bari ta wuce lafiya. Mutanen ƙaramar hukumar mu ta Gombe, wannan taro yadda na faɗa, na zo ne na ce muku na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya fi mu yabawa, Allah ya fi mu yabawa, Allah ya fi mu yabawa, Allah ya fishe mu kunyan juna, Allah ya fishe mu kunyan juna, Allah ya fishe mu kunyan juna. In Allah ya kai mu ganawa ta gaba, za a ji bayanan. Wannan kawai gabatarwa ne. Muna maraba idan lokaci ya zo da duk wasu 'yan opposition su zo su yi.
Waɗanda aka karɓa decampis a yau, muna maraba da su. Allah ya albarka, shi sa mu wanye lafiya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙaramar hukumar Gombe. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a jihar Gombe. Allah ya zaunar da mu lafiya a Najeriya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Su dare da rana, irin Bashir Umar, irin Comrade Abba Sani Pantami, irin minista, irin Zubairu Sani, irin Jamilu, ba ma gaya muku ne, shi yasa wata ran kuke ga muna jin zafi. Irin su Zingili, ga sunan dukkaninsu, babu dare babu rana, babu abin da ba a yi. Ni kaina in na gaya muku abin da ake kullawa, wallahi za ku sha mamaki. Shi yasa idan muka ɗauke ka kai babba ne, kai yaya ne, sai muka girmama ka, to kar ka yadda ka je ka mana munafurci, kar ka je ka yi munafurci, kar ka zo ka riƙa zuwa kana kulla mana munafurci. Duk munafurcin da ake kullawa, wallahi a ran da aka yi shi nake sanin sa. Don haka a cikin yaranmu akwai wanda ake yi wa tarko na sharri. Kowa ya kasa kunne, muna addu'a Allah ya kare, kuma muna tsaye. Amma da ka zo ka kama yaro na ɗaya ka zalunce shi, bismillah, ni zo ka kama ni, ba da matsala. Zo ka yi, ni bai dame ni ba. Ni ka zo ka kama ni, ai ba ma tsoro mu, Allah muke jin tsoronsa. Don haka waɗanda abun ya shafa, jami'an tsaro, muna alfahari da ku, kuma wallahi azim wannan movement ɗin akwai manufar kyautata rayuwarku. Allah ya sani. Duk waɗanda abun ya shafa mun sani. Kar a riƙa yadda ana kawo mutane a ba su a bakinsu, a kama wanda ake ga yayi laifi, sai a tilasta shi ya je ya yi shaidan ƙarya a kan wani mutum don a tozarta wani mutum. Wannan muna da misalai akalla kusan guda uku. Duk abin da ake mun sani. Jama'a, mu 'yan zaman lafiya ne, jihar Gombe da Najeriya ne a gabanmu. Amma kai ma dole ka bi doka, ka bi constitution, ka bi Nigerian Electoral Act, ka bi dokokin ƙasarmu gaba ɗaya. Idan ka bi doka, to komai zai tafi daidai. Amma ba zai wani yi wa doka kara ba kuma ya ɗauka wai talaka shi zai bi. Ba a samu haka ba. Idan shugabanni sun bi doka, automatically talaka yake bin doka, saboda daidaituwan shugaba shine daidaituwan talakawa. Don haka wannan maganganu ne na nasiha da ba da shawarwari ga waɗanda abun ya shafa. Idan Allah ya kai mu zuwa August da September, shine lokacin da za a buga gangan. Ni kuma na ce za a ɗaura ɗan baɗin siyasa. To da izinin Allah.